Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin Taskar Al'umma. Amnesty International ta gargaɗi gwamnatin Kano akan hana tsohon sarki Muhammadu Sanusi walwala gami da kai shi inda ba nan ya zaɓa ba. Ƙungiyar nan ta kare haƙƙin bil'adama ta duniya, wato Amnesty International, ta gargaɗi gwamnatin Kano kan hana tsohon sarki Sunusi na biyu shiga Kano, wanda ƙungiyar ta ce hakan take haƙƙin sarkin ne a matsayinsa na ɗan adam. Masu sauraro, menene ra'ayinku akan hakan? Sanin kowa ne ƙungiyar Amnesty International ta shahara, ta yi shura a faɗin duniya wajen kare haƙƙin bil'adama yayin da aka ci zarafin wani wanda suke gani a dokarsu ko a tsarinsu an take haƙƙin bil'adama. To daga nan fa su kuma suke ruwa suke yin tsaki, wato sukan yi ƙoƙarin su wajen ganin cewa sun shigar wa mutum wannan rikici domin ganin sun ƙwaƙulo wannan haƙƙi nashi da dokarsu take tabbatar musu da an take shi. Wannan ko ba komi a kes ɗin Maryam Sanda mun ji amansu a wancan lokaci. Haka zalika ga shi dai a wannan matsala, ko kuma mu ce matsala da ta afku tsakanin sarkin Kano da gwamnan Kano, wanda har ta kai ga matakin an tsige sarkin an kuma naɗa sabo. To Amnesty ta shigo cikin maganar. Dalili kuwa shine ta lissafo abubuwan da take gani tauye haƙƙin bil'adama ne, wanda ta gargaɗi gwamnan da ya saurin janye hakan, in ba haka ba ya haɗu da fushin ƙungiyar. Na farko ta ce an kori Muhammadu Sanusi daga asalin jiharsa ta haihuwa da nufin ba zai ƙara shiga cikinta ba. Abu na biyu, sun hana shi wato ya je jihar Lagos, wanda can ne zaɓinsa. Abu na uku, sun taƙaita gami da hana kowa ya iya samun damar ziyartarsa. Wannan dai wato an taƙaita masa zirga-zirga tamkar an kai shi wata ajiya ne can wato a jihar Nasarawar, duk da kasancewar a cikin ƙauyen da aka kai shi, ƙauyen Loko da aka fara ajiye shi ya kwana a gidan saukar baƙi, abin bai wa al'umma daɗi ba. Amma daga bisani sarkin Nasarawa ya ɗauke shi yayin da aka mai da shi ƙaramar hukumar Awe, inda aka ba shi gida a can inda zai zauna. To wannan dai al'amari ne da ya matuƙar sosa zuciyar mutane, duba da waye Muhammadu Sanusi na biyu a matakin duniya, ba ma a iya Najeriya ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace mu fi ƙarfin zuciyarmu.